Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 41.
Dan Allah Alhaji, mu bar wannan zancen. Insha Allahu Ahmad ba zai sake zama da Aisha ba har abada. Bata gama rufe bakinta ba suka ji sallamar Hajiya Amina. Anta ta fara murmushi tana faɗin, "Sani da zuwa, bismillah, shigo ki zauna." Ta ƙaraso ta zauna idanunta akan Alhaji Ya'u. Suka gaisa, ta ce, "Kwana biyu ban ji ɗuriyarka ba. Ai gidan naku ne yayi wuyar zuwa." Ta kau da kai. Bari Alhaji, abubuwa sun faru marasa daɗi. Allah dai ya kyauta. Ya amsa da amin, ya miƙe zai shige ciki. Da sauri ta dube shi. "Zauna Alhaji, dama da na zo baka nan ma zan sa a kira ka, don wata muhimmiyar magana na zo da ita." Cikin mamaki yake dubanta. "Ina jin ki, Hajiya." Ta mai da dubanta kan Anti Fati. "Tun da wannan al'amarin ya faru na daɗe ina tunanin wasan aurawa Ahmad don na huce masa takaicin abin nan da aka yi masa. Na rasa. To amma yanzu na ga wadda ta dace da shi, wadda ba zai taɓa yin da na sanin aurenta ba." Dukkaninsu suka zuba mata ido. "Ba wata bace face Ummul Kairi. Ina son a yi komai cikin ƙanƙanin lokaci. Dan da jibi ma za ta dawo saboda shirye-shiryen koma makaranta. Na ce ta bari sai na zo. Ba na so ta ƙara dawowa gidana. Ta yi zaman ta aje a tambaya, ai komai cikin ƙanƙanin lokaci ta tare a ɗakinta. In ya so ta yi kandi a gidanta." Tuni fuska anta ta saki. Fara'a ta dabaibaye fuskar ta kamar gonar auduga. "Kai, alhamdulillah. Wallahi Hajiya, kamar kin shiga zuciyata. Na daɗe ina yi wa Ahmad sha'awar yarinyar nan. Don koran nan sai da muka yi zancen nan da Alhaji." Ta faɗi tana dubansa. Shi dai jinsa kawai yake yi, bai ce komai ba. Anti Fati ta ce, "Ka yi shiru Alhaji." Ya ɗan zamo daga kan kujerar da yake, "Duk na ji abin da kuka ce. Kuskure ɗaya kuka yi da kuka ce ai komai cikin ƙanƙanin lokaci. Kada ki manta gaggawa tana daga sheɗan. Sannan yaro da yarinya ba san wainar da ake toyawa ba. Suna so ko ba sa so duk ba ku yi wannan tunanin ba. Ku dai burin ku ai auren huce takaici ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba. Ni shawara ta ku fara tuntuɓar yaran tukunna. Idan sun amince shi kenan, amma ba wai ku yanke hukunci da ka ba." Anti ta ce, "Bana jin Ahmad. Muddin na nuna masa ina so ba zai taɓa yi min musu ba." Hajiya ta ce, "Ni ma bana jin Ummul Kairi. Dan duk da ba ciki guda muka fito da uwarta ba, ba za ta ƙi bin umarni na ba. Duk abin da na ce ina so ita ma tana son sa. Mahaifiyar Ummul Kairi ƙanwata ce, dan ƴar ƙanwar mahaifiyata ce. Wato ni da uwarta cousins muke. Sannan tun muna yara mun shaƙu da juna sosai, duk da cewar na girme ta dan na bata shekaru 4. Amma kusan komai tare muke yi, saboda ni ba ni da jiki, ita kuma ta haɗa biyu, tsaho da jiki. Idan ma kuka ga mu tare sai ku ce ita ce babba. Rasuwar baban Ummul Kairi da na je gaisuwa na tausaya mata, saboda 'ya'ya takwas ne a gabanta, aka mutu aka bar mata su. Abin tausayi, gashi ba wani abin kirki ya bari ba. Shine da na dawo na kasa samun sukuni. Na cewa Alhaji zan ɗebo wasu 'ya'yan na riƙe, ya amince min. Amma sanda na je sai suka ƙi biyo ni, sai Ummul Kairi shi kawai ta yadda muka taho tare. Yarinyar akwai hankali da nutsuwa, ga ƙoƙari. Ta kowane ɓangare tana ja sosai. Sannan ga biyayya, dan ban taɓa sa ta wani abu ta ƙi min ba. A yanzu haka na fi son na saka ta abu akan na sa yaran da na haifa, dan ita za ta fi min abin da nake so yadda nake so. Ina mai tabbatar muku Ahmad zai yi alfahari da auren yarinyar nan." Alhaji Ya'u ya ce, "Na ji bayananki, na kuma gamsu. Amma dai har yanzu ina gaya muku ku fara tuntuɓar ma'auratan, dan su ne za su zauna da junansu." "Haka ne Alhaji, amma abin da nake so da kai, ka shirya mu je Funtuwa gun iyayen Ummul Kairi. Na san ba matsala, ni zan yi magana da ita. Kai sai ka zo a matsayin ka zo tambaya." Yayi murmushi, "To shi Ahmad ɗin fa?" Anti ta ce, "Ka bar ni da shi, kai ma ka san ba zai taɓa bijirewa umarni na ba. Ni ma ban ce zai bijire miki ba, amma ku bi komai a hankali, kada a zo a yi da na sani. In Allah ya yarda ma ba za a yi ba, to Allah ya sa." Ya miƙe ya shige ɗaki. Haka suka jima suna tattauna yadda suke son komai ya kasance. Sai da suka gama tsara komai, sannan Hajiya Amina ta tafi. A ranar Anti ta kira Ahmad akan ya zo tana son ganin sa. Shi da ya bar Katsina akan dawowa ba yanzu ba, amma daga tafiyarsa ko wata bai yi ba, an ce ana neman sa. "Anti, ko menene ki sanar da ni ta waya mana." "Maganar ba za ta yiwu a waya ba ne Ahmad, kai dai kawai ka zo." Ya ce, "To zan zo." Ya amsa mata da to, yana nan tafi. Sai dai ya ƙudurta a ransa ko ya je ba zai kwana ba, a ranar zai juyo. Anti da Hajiya sun shawo kan Alhaji Ya'u, ya amince sun je da shi tambaya. Ya zanta da ƙannan baban Ummul Kairi, suka ce in dai yarinya tana son sa su su da matsala. Hajiya ta kule a ɗaki da Ummul Kairi ta sanar da ita abin da ya kawo su. Tuni idan ta ya kawo kwalla, amma bata bari ta gani ba. Kanta a ƙasa ta ci gaba da cewa, "Kin san Ahmad mutumin kirki ne, dan ba zan taɓa zaɓa miki wanda zai cutar da ke ba." Ta ɗago kanta ta dubi Hajiyar. "Hajiya, duk abin da kika sani wallahi zan yi, muddin ba saɓan Allah ba ne da manzansa, wanda na san ba za ki taɓa sani hakan ba. Amma Hajiya, ta yaya zan yi kishi da Anta Aisha?" Ta yi murmushi. "Ahmad ya saki Aisha.
Yanzu haka tana gida. Ta zaro ido. Amma kuma shine ni za a aura min shi? Ni ma kwana 2 ya sako ni? Ta faɗa a ranta. Hajiya ta sanar da ita abin da ya faru, ita ma ta tausaya wa Ahmad, amma kuma ba shi take so ba. Gashi ba ta da halin cewa ga wanda take so. Ta mai da kanta ƙasa, ranta ba daɗi. Hajiya ba su bar gidan ba sai da aka sa rana wata 2 kacal. Duk da iyayen sun ce ba su shirya ba, Hajiya ta ce ta ji ta gani, komai ita za ta yi. Sanda aka je wa Anti Fati da wannan labari ba ƙaramin murna ta yi ba, don tana ganin burinta ya cika, ba wai na auren kawai ba. Tana ganin auren Ahmad da Ummul Kairi shine zai sa ba zai taɓa dawowa da Aisha ba, saboda kusancin da ke tsakaninsu. A yau Ahmad ya yi wa Anti alƙawarin zuwa Katsina, da haka ya shirya da wuri, don a ranar yake so ya dawo. Ya je gidansa da kansa don ya yi musu sallama. Haka suka haɗo shi da saƙo kala-kala ya kai wa Momi. Suka fito waje tare da Halima. Suna tsaye suna hira yake tambaya wasu wata nawa ne ku kandin. Ni fa nan a matsa nake. Ta yi murmushi tare da kau da kanta. Wata 5 kawai ya rage. Kai, gaskiya ya yi yawa. Zan samu sababa a ɗaura auren nan kawai, kya yi kandin a ɗakin ki. Da sauri ta kalle shi. Dan Allah kada ka gaya masa haka, dan wallahi da gudu zai amince. Saboda na lura ya ƙosa ya aurar da ni. Ya sa dariya, da gaskiyarsa. Mutuncin kowace mace gidan mijinta. Ka dai yi haƙuri, ai kamar yau ne insha Allah. Ya ɗan yi shiru yana tunani. Shi kaɗai ya san yadda yake ji na rashin mace a kusa da shi. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya kalli agogon hannunsa, bari na wuce, kin san na ce miki yau zan dawo. Ta ɗan ja gefe tana to Allah ya tsare, ya amsa da amin. Ya tashi mota yana faɗin dole ya sanar da anti maganarsa da Halima. A zo a tambayi Baffa tunda ya nuna hakan yake so. Bayan tawo wasu Hajiya, Ummul Kai da ta kule a ɗaki ta dinga kuka. Ita kan bata son wannan auren. Ba wai Ahmad ɗin ne bata so ba, dan ta san shi, ta san ba shi da illa ko ɗaya. Ita da wanda take so. Uncle ɗinsu ne a school, shi yake musu chemistry. Tun suna isa son yake nuna mata so da kulawa. Tun bata fahimci abin da yake nufi ba, har ta zo ta gane. Bai furta mata ba sai da suka shigo SS3. Yanda yake son ta haka ita ma take son sa, dan dama sai da ya gama siya zuciyarta sannan ya gaya mata. Dan har su Khadija sun san da soyayyarsu. Dan ita da Khadija, Maryam, Saratu da Jidda da ajinsu ɗaya. Ta soma tunanin yadda shi ma zai ji idan ya ji wannan labarin. Ta ƙara fashewa da kuka. Bata ankara ba ta ji maganar ummanta. Ke me aka miki haka? Ta soma share hawayenta. Ba komai umma. In ma magana auren da ‘yar uwata ta zo da shi ne kike yi wa kuka, to gara ki daina. Dan babu fashi. Dan ba abin da za ta nema a gurinmu mu kasa yi mata. Ni ban ga abin damuwa ba tunda baya tare da Aisha. Amma umma, kin ga bana son jin komai. Ta fice ta barta a gurin. Har Ahmad ya ɗauki hanya ya ji wayarsa na ringin. Namba ogansa ya gani, Alhaji Siraju. Ya gangara gefen titi ya fakin sannan ya ɗaga. Suna gaisa ya ce ka taho Abuja yanzu. Ya yi shiru, bai so hakan ba, dan har ya yi nisa. To amma ba zai iya yi masa musu ba, shikenan, gani nan yanzu insha Allah. Dole ya koma don shirya tafiya Abuja. Kasancewar wannan karan ya san gidan, bai kira waya ba sai da ya ƙaraso ƙofar gidan. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa, ya shiga ya fakin, ya ƙaraso ya miƙa masa ki. Wancan part ɗin zaka je, Alhajin ya ɗan fita, ya ce ka jira shi idan ka zo. Ya amsa ya nufi gurin da aka nuna masa. Part ne guda sai dai ba shi da wani girma. Falo ne babba da ɗakuna biyu, kowanne da toilet, sai dining area. Ɗakin ya shiga ya tuɓe ya wanka da alwala, ya fito ya tafi masallacin da ke gidan. Sai bayan sallar isha'i suka samu zaunawa da Alhaji Siraju. Ya sanar da shi wani aiki ne ya taso, za su je shi da wani ɗan abokinsa, shi zai je a madadinsa ne. Dan kasuwanci ne suka haɗa da abokinsa, shi ma abokin zai tura ɗansa, shi ne za su je tare. Ya ɗago yana dubansa. Alhaji, a ina ne za mu je aikin? Yana murmushi ya ce ƙasar Germany ne. Ya ɗan zaro ido don bai taɓa fita ƙasar waje ba. Alhaji ya lura da yanayinsa, ya ce kada ka damu, da ɗan gari za ka je, sannan wuyarta ka je sau ɗaya, za ka saba. Wata rana ma kai kaɗai za ka je.
Gobe nake son a yi tafiyar, sannan sati 3 za ku yi. Oke Alhaji, to ba damuwa, Allah ya kai mu. Sai dai hankalinsa yana kan antinsa, dan bai san kiran da take yi masa ba. Gashi tafiya ta taso masa a bazata. Sanda ya dawo masaukinsa ya kira ta, yake gaya mata abin da ya sa bai zo a ranar ba. Ta ce ba damuwa Ahmad, wannan duk alama ce ta ci gabanka. Ka kwantar da hankalinka. Dama mata na samo maka shine nake so ka zo mu yi maganar, kuma ka je ka ganta. Shi abin ma dariya ya bashi. An dinga bashi mata kenan sai ka ce bashi da zaɓin kansa? Dan Allah anti ki bar zancen nan. Ni ma da na zo dama da zan zo miki da albishir ne. Dan ni ma na samu mata tunda har na ba da. So kawai kake ka ce min ban isa ba ko Ahmad? Anta ta katse shi da hayaniya. To tunda ni ban isa da kai ba shikenan. Ta kashe wayar. Da sauri ya tashi zaune, ya soma kiranta sai dai ta ki ɗagawa. Har sai da ya mata miss calls uku sannan ta ɗaga.
Dan Allah anti ki yi haƙuri, wallahi kin isa da ni. Duk kuma hukuncin da kika yanke a kaina daidai ne. Amma ni ma da wadda zan aura. Da na zayo ɗin nan dama da zancen zan taho miki. Ba zan hana ka ka aure zaɓinka ba Ahmad, amma ni na gama wannan maganar. Dan har Alhaji ya je an yi maka tambaya. Yayi shiru yana mamaki, to amma ba shi da halin da zai ce ba zai aure ta ba. To shikenan anti, ki yi duk abin da ya dace. Ni dai gobe za mu ɗaga, kuma an ce sati 3 za mu yi. Ta yi shiru tana tunani. A yanda ya faɗa bai fi saura kwana 5 bikin ba kenan. Amma Ahmad sati 3? A lokacin fa bai fi saura kwana 5 ba. A ransa ya ce to ya kike so na yi, na fasa tafiya saboda zaki yi min aure? To anti ya kike ganin za a yi? Ta ɗan yi shiru tana tunani, sannan ta ce ba damuwa. Zan san yadda za a yi, kai dai kawai ka turo min kuɗi. Ya amsa da to. Ya kashe waya, ransa babu daɗi. San baya son wannan auren da anti za ta yi masa. Yanzu auren Halima ne a gabansa, ita ma ba wai wani son ta yake yi ba, amma zai aure ta ne saboda ya faranta wa mahaifinta, sannan shi ma a yanzu yana buƙatar auren. To duk abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar. Washe gari ya gama kimtsawa, aka kawo masa lafiyayyen breakfast. Ya gama karyawa kenan ya ji sallama. Ya ɗago kansa yana duban ƙofa. Yasmin ya gani. Sai yanzu ma ya tana da magana da suka yi da mahaifinta a kanta. A ransa ya ce, ni kam na bani da mata, ina zan sa kaina. Ta ƙaraso ta zauna. Yau ma sanye take da hijabi ruwan zuma har ƙasa mai hannu. Ina kwana, ta ce da shi. Idanunsa a kanta ya amsa. Abu na farko da ke burge shi da ita shine shigarta. Bayan sun gaisa ta ce, Abba na ya ce na zo mu yi magana da kai. Gabansa ya faɗi. Zai so a bar maganan nan. Ko da yake ya san ba za ta taɓa yarda ta aure shi ba, musamman idan ta ji waye shi. To zauna mana. Ya gyara zamansa, a ransa yana faɗin Allah ya sa ta ce ba za ta aure shi ba. Dama abbanki ne ya ce na zo mu daidaita da ke, sai dai ban sani ba ko za ki so ni. Ya faɗi idanunsa a kanta. Ni dai sunana Ahmad, asali na ɗan garin Katsina ne. Aiki ne ya kawo ni Kano, inda muka haɗu da abbanki. Ta yi shiru tana sauraron sa.
Bar na takaita miki labari na. Ni dai maraya ne, iyayena kafin su rasu talakawa ne. Duk tunaninsa idan ya faɗa haka za ta kyamace shi ne. Na taɓa aure, sai dai matata ta rasu gurin haihuwa ta biyu, amma ta haifa min ‘ya mace wadda na sa mata sunan mahaifiyata. Akwai yayata wadda muke uwa ɗaya da ita, sannan akwai ƙannena guda uku waɗanda muke uba ɗaya. Saratu, Zainab da Usman. Yanzu haka suna gidan ƙanin babana. Ya yi shiru don ya ji ko za ta yi magana, bata ce komai ba. Ya ce kin yi shiru. Ta ɗago kanta. Me zan ce? Ni fa tun da na rasa Ibrahim ba ni da zaɓi, idan kana ganin ka amince shi kenan. Cikin takaici yake dubanta. Shi kan ba haka ya so ba. Zai yi magana suka ji sallama Alhaji Siraju. Ya ƙaraso fuskarsa ɗauke da murmushi. Ina fatan kun daidaita kanku. Idanunsa akan ‘yarsa Yasmin. Da fatan dai kin amince. Ta miƙe. Abba na amince. Ta sa kai ta fice. Ahmad ya saki baki tare da binta da kallo. Alhaji Sirajo ya zauna yana faɗin alhamdulillah. Kuna dawowa sai a baku lokaci ku ɗan fahimci juna, sai kawai ka turo magabatanka. Ya yi shiru ya rasa bakin magana. Allah ya sani baya son wa'annan auren. Duk da ya fara tunanin ba halinta ɗaya da Aisha ba, sannan ubanta ma ba halinsa ɗaya da Baba Ƙarami ba. Zai yi wuya ya fuskanci wulaƙancin da yake tunani, saboda ya lura tana da tarbiyya, sannan ubanta a tsaye yake a kanta. Bai bata wata soyayya wadda za a ce ta sangarta ta ba. A ransa ya ce, to Allah gani gare ka, har kullum zaɓinka nake nema. Alhaji Sirajo ya ce, Ahmad ka tashi lafiya? Sai lokacin ma ya tana bai ma gaida shi ba. Ya dan so saƙiya, ina kwana? Ya amsa yana murmushi. Ka kwantar da hankalinka Ahmad, dan na lura tun da ne magana aurenka da Yasmin duk ka shiga damuwa. Wallahi bana son komai naka. Hatta gidan da za ku zauna na tanadar muku. Sannan ni zan ba da sadakin. Shi duk wannan ba shine damuwarsa ba. A sanye ya ce na gode. Kar ka damu. Ina fatan dai ka gama shiryawa. Dan abokin tafiyar naka yana hanya, jirgin ƙarfe 11 za ku bi. Bayan fita Alhaji ya duƙufa tunani, yanzu kenan mata uku zai aura? Ga Halima, ga wadda anti za ta aura masa, wadda bai ma san ko wace ce ba. Sannan ga Yasmin, ya dafe kanshi. Shi kam ina zai kai mata uku? Katsina. Hankalin Aisha a kwance saboda ta fara zuwa gurin aiki, ga albashinta mai tsoka. Yanzu idan akwai abin da yake damunta bai wuce fushin da Hajiya take yi da ita ba. Dan har lokacin bata kula ta daga ita har dadinta. Hajiya ta mai da hankalinta kan shirye-shiryen bikin Ummul Khairi. Dan sai da ta sai da wani ɗan filinta saboda ta samu ta mata kayan ɗaki. Da kuma ware 200,000 da za ta ba wa Ahmad ɗin a matsayin tata gudunmawar. Haka take tashi ta ficewarta, sai dai Alhaji Aliyu ya ga shigowarta gidan. Tun yana kau da kansa tun da ya san shi ya mata laifi, kuma shiri yake nema har ya kasa haƙuri. Yau ya iske ta har ɗakinta. Wai Amina ina kike zuwa ne? Ta yi masa banza. To ki bar ganin na zuba miki ido. Duk Abin da duk kike ɗawainiya da shi akan ki ba sakin ki ne ba. Ina nan a matsayin mijinki. Dole kuma ki min biyayya. Ganin zai ishe ta ta miƙe ta bar shi a gurin. Ya bi ta da kallo, don gani yake abin nata ba sauƙi. A ɓangaren Shamsiya kuwa, baya da iyayenta ba su yi ba don ganin sun daidaita ta da mijinta, amma sam ya ƙi yadda. Dan ya ce ko da ya mai da ita, zargi ne zai ci gaba da shiga tsakaninsu, tunda ta iya kashewa wata aure saboda kuɗi. Shi ma idan ta samu mai kuɗin da ya fi shi, za ta iya rabuwa da shi, ko kuma su dinga cin amanarsa. Shi yasa ya ji ta fice masa a rai. Biliya ya samu labarin mutuwar auren Aisha, ya bi ta har inda take aiki, ya karɓi nambarta. Sun daɗe suna hira don yana cikin tsananin farin ciki. Fitowa ta yi ta rako shi har gurin motarsa, idanunsa a kanta. Allah dai ya sa baki ba wa mutumin nan jikinki ba. Gabanta ya faɗi don ta san kullum maganarsa kenan. Kada ta sake ta yadda da Ahmad. Ta wayance, haba dai, wane shi? Ai ko hannuna ban taɓa bari ya taɓa ba. Yauwa ‘yar gari, don haka nake ƙara son ki. Bari in tafi sai kin ji ni. Usman Gemu ƙanin mai ma'aikatar ne, tunda Aisha ta zo idanunsa yake a kanta, ba wai santa yake yi ba, yana ƙaunata ne don tana masa kama da ƙanwarsa, amma ta rasu sanadiyar blood cancer, ita sunanta Nusaiba. Ba zai taɓa manta hirar da ya ji daɗin tana yi da yayansa ba, wato mai ma'aikatar. Akan aurenta ne ya mutu a lokacin. A ganinsa ko wata ɗaya ba a yi ba, amma ta fara kula maza? A yanzu Aisha ba ta da damuwa ko ɗaya sai na fushin da Hajiyarta take yi da ita, wanda kullum daɗin take ce mata za ta sako ne. Ta wani ɓangaren dawo Biliya rayuwarta ya yi mata daɗi, amma fa akwai abin da take gudu wanda ta kasa sanarwa kowa. Dama Sumayya ce abokiyar shawararta, tunda abin da ya faru ta daina kula ta. Yau tana tashi daga gurin aiki ta wuce gidansu Shamsiya, ta same ta duk ta yi wani iri, da alama tana cikin damuwar rabuwa da mijinta. Sun kule a ɗaki ta ce mata, "Wai lafiya da kika rame kika yi baki?" Ta sun kuyar da kanta, idanunta ya kawo kwalla. Aisha, ba irin haƙuran da ban ba mutumin nan ba, amma ya ƙi haƙura. Kar ki damu kanki, ya je ya ta yi, Allah ya baki wanda ya fi shi. Ni ki san menene damuwata? Idanunta akan ta ta girgiza mata kai. Mun yi magana da Biliya. Kin san shi kullum maganarsa ɗaya, kada na bari Ahmad ya san ni. To kowai sai da ya maimaita min zancen. To kuma kin san abin da ya faru tsakaninmu wanda ya zama sanadiyar rabuwarmu. To ban gaya wa kowa ba sai ke, don ko su daɗi ce musu ne babu iddarsa a kaina. Duk da na nuna wa mutane har yanzu fa ni budurwa ce. To amma kin san shi Biliya idan muka yi aure dole ya gane gaskiya. Ina gudun mu zo mu samu matsala sanda ya gane Ahmad ya kusance ni. Gaskiya kika faɗa ƙawata, dan shi ma zai iya rabuwa da ke, dan zai ce kin yaudare shi. Amma wannan matsalar mai sauƙi ce muddin kina da kuɗi. Kada ki manta sau ɗaya kawai aka yi. Akwai daktan da zan kai ki gurinsa, magani kawai zai baki, za ki koma kamar budurwa. Da gaske? Wallahi da gaske nake. Ni na ga wadda ta yi wasu uku ya bata magani. Wallahi mijin kin yadda ya cewa ba budurwa bace saboda tsabar matsewa. Tuna ta bata hannu suka tafa. Kai alhamdulillah. Dan haka nake son ki Shamsiya. Kuɗi ba matsala bace saboda ina da albashi mai tsoka. Ta gyara zamanta. Dan Allah ko zaki sama min aikin nan nima na huta da zaman gidan nan. Ta ɗan yi shiru tana tunani. Shamsiya, samun aiki a wannan ƙasar akwai wuya, dan sai kana da hanya ko ka san wani. Duba ki ga yadda daɗi ya san mutane, amma ya daɗe yana nema min aiki sai yanzu aka dace. Amma zan masa magana ko da zai sama miki. Ai kuwa dai na gode. Germany. Su Ahmad suna can duk sun mai da hankalinsu kan abin da ya kai su. Hakan bai hana shi tunanin abubuwan da suke gabansa ba, na haɗa mata har uku kuma kusan lokaci ɗaya. Idan ya samu lokaci yana kiran Halima suna hira, ita ko Yasmin dama ba shi da nambar ta. Baya ma buƙata, dan sanadin da za ta fasa aurensa kawai yake nema. Yau sun dawo masaukinsa a gajiye. Ahmad ya lura Umar na cikin tunani, kamar ba zai yi magana ba ya kasa haƙuri, ya ce, "Ɗan uwa, lafiya kuwa?" Ya ɗan yi murmushi, "Me ka gani? Kamar kana cikin damuwa." Haka ne, rayuwa ce sai a hankali. Wata yarinya nake so, na kuma kasa samun kanta. To me yasa? Ya ɗan yi shiru, sannan ya ce, "To gashi nan dai, ni kaina ba na ci ba." An sosa wa Ahmad inda yake masa ƙaiƙayi, ya gyara zamansa. Kai haƙuri kawai. Mutum ya auri matar da ta nuna bata son sa akwai matsala, musamman har ta fito ta nuna bata so, kawai ka haƙura. Gaskiya ne, amma fa a da ta amince, daga baya ne ta ƙi yadda. Ya dube shi, ban gane ba, ko na ce me kai mata? Ya soma murmushi. Kawai dan ta ganni da wata, ka san mata da kishi. Ahmad ya dariya, kuma ma fa ka santa. Yasmin ce, ‘yar Alhaji Suraj. Da sauri ya dube shi. Ta ki ɗan mai kuɗi irin Umar shi kuma ta amince da aurensa? Yarinya akwai kishi. Dama ta sha gaya min ba za ta taɓa zama da kishiya ba. Ahmad ya ji daɗin maganarsa. Ya samu damar da zai rabu da ita cikin ruwan sanyi, dan zai fito ya gaya mata matansa biyu. Halima da wadda anta za ta aura masa.
Sosai Ahmad ya ji daɗin hirar da suka yi da Umar. Sai dai bai gaya masa Alhaji ya bashi aurenta ba. Hajiya da Anti suna ta shirye-shiryen auren huce takaici. Dan tuna Anti ta gama haɗa lefe, har an kai lokacin saura kwana 10 biki. Ita ma Hajiyan ta gama siyan komai na aure. Anti ta sa mota ta zo ta kwashe kayan Aisha kaf ta kai mata gidansu. Ta dawo daga aiki ta ga motoci a gidansu ana ta sauke mata kayan ta ƙasa. Sai ta ji ranta babu daɗi. Duka duka auren bai yi wata da mutuwa ba. Shine har Ahmad zai sa a kwaso mata kaya a watsar a tsakar gidansu? Dan a harabar gidansu suka zube mata kayan. A nan ma Alhaji Aliyu ya dawo ya tarar da kayan. Shi ma abin ya masa ciwo. Ina laifin a ce su zo su kwashe kayansu, amma don wulakanci a zo a zubar musu da kaya a harabar gida. Dole yasa aka kwashe kayan, aka zuba masa a boys quarters. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.